Ka san auren mace huɗu na mutum huɗu ne. Auren mace huɗu na mutum huɗu ne.
To.
Dan ka gane wannan misalin.
Yau.
Ta ga hamshakin attajiri, duk wanda Allah ya bashi kuɗi, to in bai mata huɗu ba ai bai more ba. Babban basaraki ya mata huɗu, babban malami wanda yake da rufin asiri bai mata huɗu, amma na hudun shine mahaukaci wanda bai da komai. Yanzu malamin firamare wanda yake koyar da Arabiya, ko mai tura baro, ko mai faskare, ko mai me ya kai shi mata uku, mata huɗu a tsakaninka da Allah?
A gaskiya fa.
Babu dalili.
Ko mata huɗu na mutane huɗu ne.
Ai mata huɗu na mutane huɗu ne. To amma a ƙasa Hausa sai ka je ka samu, ni yanzu ɗin nan ina da abokai waɗanda suke sa'o'ina ne a shekaru. Ka san dai mu shekarun ba su kai naku ba.
Haka ne.
To amma abin da nake so in nuna maka, billahi azim, ina da abokai masu 'ya'ya 27, 28.
La haula wala quwwata illa billah.
Kuma har kana masu irin wa'azin nan da suke suna taɓa ni suna tono na, ka zauna da mata ɗaya, ka kasa kaza, ka kasa kaza, kuma duk mutum ya gama man tsiya kuma ya ce min ba su karya ba, a bashi taliya.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina faɗin wannan ne don mu gane addinin da muke yi ba wai gidahun addini mafi wayewa ba wanda ya hana ka, amma ana son ka samu dama. Ya za a yi mijin mace ɗaya mata uku, mata huɗu? Ina da ƙarancin ƙarfi na zo ɗora kaina hidimar da Allah bai ɗora mu ba, zo in ta kuka.